Yau dai simple and delicious miyar yalo za mu yi, ku biyo ni ku ga yadda muka yi wannan miyar yalo. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da Fidi's Kitchen. So abin da za mu yi, kamar yadda na ce, miyar yalo ne, kuma gashi nan yanzu lokacin shi ne. Da farko na wanke yalo na tas, na ɗora ruwa na akan tukunya na, sannan na ɗauko yalo na na zuba, na saka gishiri, sannan na ɗan tafasa shi kaɗan, baya ɗaukar lokaci gurin tafasa. Sannan na sa shi a blender na ɗan niƙa shi. So niƙawar ba za ki yi shi yayi smooth ba, sama sama haka dai za ki yi shi. Sannan na kawo manja na a pan na saka, na kawo albasa, na kawo jajjage na na saka, na kawo yalon nawa na saka, na kawo crayfish. Sannan na kawo dafaffen nama na, na kawo ruwan nama na zuba shi. Sannan na kawo ɗanɗano na na haɗa. Bayan na gama haɗawa duka gaba ɗaya, sannan na rufe shi, na bar shi for at least 10 minutes ya nuna. Shikenan, wannan miyan yalon ba shi da wuya kuma yana.